الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci a wannan shiri na wannan TV na wannan gida mai albarka, Duniyar Musulunci TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da rahamansa ya sake haɗa mu a wannan gidan TV mai albarka domin ci gaba da faɗakarwa, tunatarwa har da ilmantarwa wani lokaci dangane da abin da ya shafi addinin musulunci. Yau dan uwa mai kallon mu da sauraron mu, za mu yi tsokaci ne dangane da abin da ya shafi ibada ta soyayya, musamman a tsakaninmu ta fuskan zamantakewa. A matsayin mu na musulmi, ba abin da za mu yi itikadinsa, ma'ana mu ƙudurta shi kuma mu faɗe shi mai aiki da shi, sai abin da ya tabbata daga nassoshi na Alƙur'ani mai girma da kuma abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dan uwa, ta fuskan zamantakewa, shari'a ta yarda mu so junanmu, bal ta yi umarni mu so junanmu. Kuma soyayya ta shari'a ta sha bamban da soyayya ta ɗabi'a da soyayya ta al'ada. Shari'a takan tabbatar da waɗansu ɓangarori na al'adun mutane, mafi yawa kuma takan rusa. Saboda haka anan musulunci ya yarda mai abokantaka da kai ta fuskar soyayya. Ka so ni saboda ina son Allah, ka so ni saboda ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka so ni akan haka kuma kar ka yi shiru, ka bayyana mu, kamar yadda wani sahabi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullah, ina son wani." Sai ce, "Kana son shi?" Ya ce, "Ina son shi." Sai ce, "To je ka same shi ka bayyana mai cewa kana son shi." Ya tashi ya je gaya mai cewa lalle ina son ka. Sai ce, "Kana so na saboda wa?" Ya ce, "Ina son ka saboda Allah. Ba don na gaya manzon Allah wannan maganan ba, ya ce zo in gaya maka cewa lalle ina son ka ba, da ban bayyana maka ba." Don haka da ya ce yana son shi don Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yi manzon sa wahayi cewa ya gaya ma wannan mutum da yake son wannan wanda yake son shi don Allah, shi ma Allah na son shi. Saboda haka wannan yake nuna cewa soyayya a tsakaninmu in don Allah ce, Allah ya shar'anta kuma ya yarda mu so junanmu saboda shi. Haka nan idan ka bayyana min wannan, ni ma ya halasta in same ka in bayyana maka ina son ka, ba don wata ababa kawai ta duniya, sai don Allah. Wannan mu'amala mu'amala ce kyakkyawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi shela ran tashin alkiyama, ya kira waɗanda suka yi irin wannan soyayya a tsakaninsu ba don komai ba sai saboda Allah, ya yi shela kuma ya ba su sakamako gwaggwaɓa saboda sun yi saboda shi. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lalle Allah madaukakin sarki yana cewa ran tashin alkiyama, "Ina masu soyayya saboda girmata? Yau ina yi musu inuwa cikin inuwata ranar da babu wani inuwa sai inuwata." Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, wanda yake nuna sakamakon da Allah ya tanada ma masu soyayya saboda shi. Ashe in akwai wannan gwaggwaban sakamako na yi ma masu soyayya don Allah su su biyu da makamantansu ta fuskar sanya su a inuwar da babu wani mai inuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle ya dace mu so junanmu saboda Allah. A yau ba sai gobe ba, sai ka ga mutane mafiya yawa, sai 'yan kaɗan, Allah ka sanya mu cikin 'yan kaɗan. Mutum sai ka ga yana son wanda yake son shi, wani saboda dukiyarsa, wani saboda rashin mutuncinsa, wani saboda ainihin takamansa, wani saboda dangantakansa da wasu mutane, wani saboda ya baiwa wani haushi yake son wani, saboda ya ga yana kin wani, shi ma ya ce tunda kana kin shi kawai sai ni ji ina son ka.
Saboda ƙin da kake mawa ne, na ƙi jinin shi, to za ka kashe shi ne? Ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Haka za a wayi gari ko aka wayi gari yanzu, sai ga wata baiwar Allah ta ƙi jinin wance, ba ta son sa, amma saboda wancan ba ta son da ita kuma sai ta ji tana son wancan saboda tana ƙin wanci. Yar uwa, dan uwa, ina za mu je da irin wannan yanayin a cikin zuciyarmu da zamantakewar mu? Kuma gashi lallai duk yadda muka kai da tsawon kwana a cikin duniya, sai mun bar gidan duniyan nan, sai mun koma zuwa ga Allah, kuma sai Allah ya tashe mu, kuma sai ya tambaye mu a dukkan matakai na rayuwa da muka gudanar da ita. Don haka ina ba ka shawara mai kallon mu da sauraron mu, ina ba ki shawara mai kallon mu da sauraron mu cewa duk wanda zaki so shi cikin mutane, duk wanda zaka so shi cikin mutane, ka so shi domin Allah. Ta fuskan soyayyar abokantaka, a yi shi don Allah. Ayoyi da hadisai masu tarin yawa wanda lokaci ba zai ba mu ba mu jawo su mu karanta mu fassara, suna nan da yawa cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzo Allah ingantattu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan za mu dakata saboda ainihin lokacin nan mu ba shi da faɗi. Khairul kalami ma qalla wa dal. Yan uwa, mu zamanto mun so junan mu saboda Allah. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah shi tara mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren mu. Allah shi bai mu ikon gyarawa. Sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.